Inna lillahi, gobara ta ƙara tashi a kasuwar Singa da ke Kano. Shalele ya tsunduma cikin faɗan G-Fresh da Sayyada. Inda a halin yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin kuwa fa a halin yanzu gobara ta ƙara tashi a kasuwar Singa da ke jihar Kano a jiya da daddare. Ko kuma dai in ce a yau da safe. Bayan da a halin yanzu dai wa'annan fayafayen bidiyo da suka bayyana a masana'antar TikTok, Facebook, Instagram da dai sauransu. Ya saka mutane a cikin ruɗani, inda ake ta magana akan cewar Allah ya saukar da aya a jihar Kano. Domin kuwa fa dai duk sito guda ɗaya ne yake kamawa da wuta na kayan abinci. Inda wasu mutanen kuma suke tofa albarkacin bakinsu bisa yanayin yadda suke ta magana akan cewar dama wannan mamallakin sito ɗin baya sadaka sannan kuma baya zakka. To Allah ya riga da ya fitar da tasa. Inda a lokacin dai sannan kuma muka hango wani faifan bidiyo na Balaraban gwamna, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda ya tattaki inda ya je kasuwar Singa a lokacin da wutar ta tashi domin ya gane wa idonsa abin da yake faruwa. Sannan za ku ga yadda Shalele ya tsunduma cikin rikicin G-Fresh da Sayyada. Bayan da dai Shalele yake tofa albarkacin bakinsa bisa dawowar Maryam Nicki Minaj ɗakinta. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ba na saka muku faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Yau za mu yi magana akan G-Fresh ne, uban 'yan kwalta ba? G-Fresh. Yau zan yi magana akan G-Fresh ne. Saboda kwana biyun nan inda kana TikTok babu abin da yake trending kamar abin G-Fresh da shi da matansa Maryam Nicki Minaj. So jama'a, ina son yi magana akan mutane guda biyu ne. Mutane da suke fitowa suke yin video akan G-Fresh. Mutane da suke fitowa suke cewa G-Fresh kar Maryam ta koma, suke ziga Maryam kar ta koma gidan mijinta. Bara ku ji, na rantse da Allah, a cikin mutane da suke zagin G-Fresh, a cikin mutane da suke zagin G-Fresh waɗanda suke da aure, inda za a je gidansu a tambaye matansu, wallahi matansu za su ce mutanen mugaye ne, ba sa kyautata ma matansu a gida. Na farko kenan. Na biyu, wayannan mata da suke fitowa suke cewa kar Maryam ta koma, kar ta yi me, idan ka bibiya, na rantse ma da Allah yawancin su ba su da aure, har yanzu suna yawon titi ne, suna yawo ne na bariki. Jama'a, G-Fresh ɗan iska ne, amma ni G-Fresh da yake burge ne, yake biya na ta wuri ɗaya. Duk abin da G-Fresh yake yi da matansa yake yi. Kuma sannan fannin matansa, ba matan da G-Fresh ya aura ta je gidansa bata yi kyau ba, ƙarya take yi. Ana cewa G-Fresh matsiyaci ne, bai da komai, a hakan ba matansa da suka shiga gidansa Daga kan Maryam Nicki Minaj, heyar wannan 'yar Gombe ma da ya aura, gaba ɗayansu babu wacce za a ganta ba za a ganta bulbul ta ci ta ƙoshi ba. Allah kuwa. Amma a cikin mutanen da suke zagin G-Fresh, na rantse da Allah, mutane da yawa an ka je gidansu za ga matayensu wahala suke sha da su. Matayensu wahala suke sha da su. Kai jama'a, ko following din G-Fresh bana yi. Ko following ɗinsa bana yi, amma G-Fresh ni inda yake biya na, duk abin da G-Fresh yake a duniyan nan da matan aurensa yake yi. Allah kuwa, duk abin da G-Fresh yake a social media za ga da matansa yake yi. Ko ina zai je da matansa yake yi. Mutane nawa ne suke da aure suke bin mutane nawa ne suke da auren suke bin mataye a waje? Wasu matan ma sun san mazajen suna bin maza a waje, wasu kuma ba su sani ba. Mutane nawa ne sai suka yakan da suke fitowa suke zagin G-Fresh? Allah kuma. Sannan akwai wasu mutane da suke fitowa suke cewa wai iyayen Maryam Nicki Minaj wai ba mutanen kirki ba ne, ba menene ba ne. Ka kaddara a ce mamanka ko babanka aka faɗa ma haka. Allah, Maryam Nicki Minaj, ya kamata ki lura da wannan abun. Za a fito fa ana zagin ki ne, kuma ana zagin iyayenki. Wai wa'anda suka bada auren ki ne ake zagin su, ake cewa yan iska. Gwara su iyayen naki, Maryama, ki alfahari da su, auren ki suka bayar. Allah, wasu kuma fa suna kwalta ne har yau, suna bariki. Su da ganin wannan auren ma suka yi wasa har abada. Wallahi Maryam Nicki Minaj, abin da ke so ki duba kenan a wannan abubuwan da yake faruwa. Duk masu ziga kin nan da suke cewa karki mai karki mai, su su yi auren. Su yi auren, su auri mutumin da zai riƙe su ma sun isa. Ga su nan ai. Allah kuwa, mutane suna ta cewa ce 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 ku ce, ka je ka fara kyauta matanka a gida kafin ka zo kana zagin matan wani. Allah kuwa, G-Fresh, ka burge da ka fito kake faɗa akan ka maida matanka gida. G-Fresh, ka maida ita. Duk wanda zai mutu sai dai mutu. Allah kuwa, aure ake magana ai, ba rayuwar bariki kace zaka ci gaba da yin matanka ba. Kana so ka maida ita gidanta ne na sunna, kuma wannan addinin Musulunci ya baka dama ka yi haka. Allah, G-Fresh, duk masu cewa ce ce ku ce, duk wanda ya tambaye ka G-Fresh, ka ce masa ya je gida ya fara kyauta matansa kafin ya zo gaya maka yadda zaka yi da gidanka. G-Fresh, akan wannan bidiyon zan yi following din G-Fresh, jama'a.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda aka hango Injiniya Abba Kabir Yusuf inda ya tattaki zuwa wajen gobarar da ta tashi a jihar Kano, inda yake magana, ko kuma dai in ce aka hango faifan bidiyon nasa tare da muƙarrabansa, inda ya je ya gane wa idonsa yanda wutar ta cinye kasuwar Singa gaba ɗaya, ko kuma dai in ce wani ɓangare na cikin kasuwar Singa. Sannan kun ga yanda Shalele ya tsunduma cikin rikicin G-Fresh da Sayyada, inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo na Shalele ya janyo cece-kuce a TikTok, bayan da a halin yanzu fa Shalele ya kirawo ruwa bayan da yake magana akan cewar fa Maryam Nicki Minaj ta yi masa daidai bayan da ta koma ɗakinta, domin kuwa dama mahassada ne suka raba su. Inda a halin yanzu wannan kalma da ya faɗa fa ana ta zargin Shalele da Sayyada Sadiya Haruna yake. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,